سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma 'yan uwa masu albarka barka da saduwa a daidai wannan wuri mai albarka a yau yammacin Alhamis, daren Juma'a, daidai wannan masallaci mai tarin albarka, wanda masallacin marigayi mai girma Sarkin Kofan Zazzau, Alhaji Dango Mai Sa. Ubangiji Ta'ala ya gama ransa da gafara. Zan ci gaba da karatunmu na mako-mako a cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatu Sheikh Dr. Salihul Fawzan al-Fawzan. Satin da ya gabata, in ba manta ba, mun shiga cikin fasali na biyu a babi na farko a cikin wannan littafin, fasalin da ke mana magana akan shirka, ma'anarsa da kuma nau'o'insa. Mun ji malam ya mana tarihin shirka, shine a sanya ma Allah madaukakin sarki abokin tarayya, a sanya mashi kini a cikin abin da ya shafi rububiyarsa da kuma matsayi na Allahntaka. Yake cewa galibin shirka ana yin shi ne a cikin uluhiyya. Yayi yani ya da kuma Allah ta ghairu, ta hanyar mutum ya kirayi wani tare da Allah madaukakin sarki, ko kuma mutum ya sarrafa wani nau'i cikin nau'in bauta ga wani Allah madaukakin sarki. Malam ya kawo mana misalai na wa'innan bautan, kamar yanka da alwashi da tsoro da ƙauna ko fata ko kwaɗayin saduwa da Ubangiji Ta'ala, da ƙauna ko fata kai, wadda ba a ƙauna da fata na saduwa don samun rahama ga kowa sai ga Allah maɗaukakin sarki, da kuma soyayya wanda a wannan gaban ne ko a bisa wannan bigiran ne ake bauta suke tsoruwa. Saboda haka ana bauta ne saboda so ga wadda ake ma bautan. Yake cewa shirka shine mafi girman zunubi bisa lura da wa'innan al'amura da malam zai zayyano mana, wanda ya zayyano mana na ɗaya da yake cewa ta kasance mafi girman zunubi ne saboda an kamanta Ubangiji da abin da ya halitta a cikin abin da ya shafi amma Allah madaukakin sarki tarayya a cikin khasa'is ɗinsa, abin da Allah shi kadai yake banta da shi, shi kadai ya cancanta da shi, sai ya zama amma Allah madaukakin sarki tarayya da shi. Yake cewa Ubangiji Ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Luqman: "Inna shirka la zulmun azim." Mun ji abin da malamai suka faɗa dangane da wannan matsala ɗin a satin da ya gabata. Haka nan kuma yake cewa Allah madaukakin sarki ya ba da labari cewa Allah baya gafarta ma wanda ya mutu yana shirka da shi bai tuba ba, kamar da ya tabbata a cikin Suratul Nisa'i. Ubangiji Ta'ala yana cewa: "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha." Wannan su ne ababen da malam ya kawo mana a wancan sati. Abu na uku wanda ke nuni akan cewa shirka shine mafi girman zunubi, ya ce annallaha akhbara, Ubangiji Ta'ala ya ba da labari, Ta'ala ya shelanta Cewa annahu harrama aljanna, Allah madaukakin sarki ya haramta aljanna faufau, ba mutum ba shiga aljanna. Aljanna ta haramta, ko jin kanshinta ma ya haramta, alal mushriki, ga mushriki. Wa annahu khalidun, kuma shi zai khalidan mukhalladan finnar, cewa kuma shi zai dawwama a cikin wuta, dawwama na har abada, fi nari jahannama, a cikin wutan jahannama. Shi mushriki, duk wanda zunubin da ta kai shi wuta ita ce shirka, to in ya shiga wuta to zaman dako zai shiga sojan badakare, ba fita har abada. Duk lokacin da aka zo za a kwashe wasu daga cikin wuta a fita da su ƙarƙashin ceto na annabawa da masu ceto, to shi ba za a sanya shi ciki ba. Saboda haka haka za a dinga tsince masu imani daga cikin wuta a ƙarƙashin ceton masu ceto, ana kai su aljanna. Daga na baya zai rage, babu wani wanda zai saura a wuta sai tsantsan madaran tantiran kafirai mushrikai. Daga nan ba sa fita. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton masu ceto ba za ta amfane su ba. Me yasa? Saboda sun mutu suna ma Allah madaukakin sarki tarayya da wani cikin abin da ya shafi keɓantattun haƙƙoƙi na Allah madaukakin sarki. Dukkan wani zunubin da zai dawwamar da mutum a wuta, duk in ka lura da irin tsabar rahama da yalwan jin kai da tausayi na Allah maɗaukacin sarki, da kai komo da masu ceto za su yi wurin neman ceton waɗanda aka yi musu azaba a wuta, da duk iya tausayi da jin kai da san rahama da kwaɗayin sadar da jin kai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake da shi ga al'ummansa. Kamar da malamai suke cewa, lokacin da Ubangiji ta ya saukar da suratul Duha, lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Ubangiji yake ce mishi, Ubangijinka da sannu zai dinga baka, zai dinga biya maka bukatarka, zai ringa baka ni'ima, duk wani abin da kake buƙata in ka nema Allah zai dinga baka shi har sai ka ji ka gamsu, ya zama baka da wata bukatuwa kuma Allah ya biya maka bukatunka gaba ɗaya. Malamai suke cewa manzon Allah da aka saukar da wannan ayan a daidai wannan gaban sai ya murmushi, sai ya ji daɗi, ya ce to tabbas babu a cikin al'ummata babu wanda zai saura a wuta kuwa, duk sai ya fitar da su, sallallahu alaihi wasallam. To amma banda wanda ya mutu na ma Allah shirka, shi duk yadda aka je aka dawo baya fita. To kai ko ka san shirka munin shi ya isu, munin shi ya isu. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, Allah ya raba mu da shirka. Ya ce kala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin suratul Ma'ida, jerin gwana aya ta 72, ta'ala yake cewa innahu man yushrik billah, lallai duk wannan wanda ya shirka ga Allah madaukakin sarki, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, hakika Allah ya haramta masa shiga aljanna. Kenan duk wanda ya shirka ga Allah, ya mutu ya sadu da Allah madaukakin sarki yana matsayin mushriki, bai tuba daga wannan shirka ba, to Allah ya haramta masa shiga aljanna. Wa ma'awahu nar, Ubangiji ta ce makomansa wuta. Dama ita lahira gida biyu ne, akwai aljanna, akwai wuta. Wanda Allah ya tattala aljanna gida ne na ni'ima, kamar yadda manzo Allah ya tabbatar, ya sa mata, ya zuba a cikin aljanna abin da ido bai taba gani ba, kunni bai taba ji ba, zuciya bata taba ɗarso shi da hararo shi ba. Duk irin yadda zuciya ta ƙwaƙwalwa take wasafa abu, to bata taba wasafa yadda aljanna take ba. Kenan kawai sunan aljanna sai ka gani, sai ka gani. Duk yadda za ka yi ka kirfa ta ba zai yi ba. Allah maɗaukakin sarki da ya yi wannan gidan sai ya sanya ta ya zama koma ga waɗanda suka bi dokokinsu, suka kiyaye umarninsu, suka yi mishi bauta, suka kaɗaita shi kuma da bauta. Saboda kullum muna faɗe da Ubangiji ta ya ce a bauta masa, ba bautan kaɗai ne yake so ka bauta masa kuma ka bauta ma wani ba, a'a, yana so ne ka bauta masa kuma ka kaɗaita shi da bautan.
Allah baya san kana bautansa kuma kana bautan wani, haka baya yiwa. Komin matsayi da darajar wannan a idanka, to bai cancanta ka bashi haƙƙin Allah madaukakin sarki ba. Haƙoƙi biyu ne: akwai haƙoƙi na 'yan adam, akwai haƙƙi na Ubangiji. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shaida ma Mu'az bin Jabal: "Atadri ma haqqullahi alal ibad? Shin ka san menene haƙƙin Allah akan bayi?" Sai manzo Mu'az ya ce bai sani ba, Allah da manzo kadai suka sani. Manzo Allah ce: "Haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a." Bai ce an ya'buduhu ya shiru ba, sai ce haƙƙin Allah akan bayi wanda ya dora musu dole su sauke in har suna so su sadar rahaman shi ranar gobe kiyama, su samu rayuwa kyakkyawa, kamar da ayat suratul An'am take cewa: "Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun." Lalle waɗanda suka yi imani da Allah ba su kuma cuɗanya imaninsu da zalunci ba, kenan da shirka, to waɗannan su ne masu aminci, cikakken aminci daga azaban Ubangiji a ranar gobe kiyama, kuma su ne shiryayyu tun daga nan duniya. Shi yasa sai Allah yake cewa a bauta masa, sai ce kuma kada a yi masa shirka, don ba sa haɗuwa a daidai lokaci guda. In kai bauta ma Allah ka zo kai shirka, sai shirkan nan sai ta rusa maka ayyukanka, kamar yadda za mu ji. Idan ta rusa maka ayyukanka, sai ya zama mutum ya koma huhun ma'au. Allah maɗaukacin sarki ya tsare mu. Shi yasa nan ta'ala ya ce duk wanda ya kuskura ya je ma Allah yana mai shirka, to Allah ya haramta mu shiga aljanna. Nan ka shaidi da tsawa da Ubangiji ta'ala yake yi, yana yi ne ga wanda ya tabbata a cikin shirka har mutuwa ta zo mishi. Amma idan ka tuba daga shirka, to Ubangiji ta'ala a shirye yake ya gafarta maka. An gane da kyau, saboda Ubangiji ta'ala ya ce: "Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a." Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Kenan babu wata laifi da bawa zai aikata ma Allah wanda laifin take da girma wadda har zai sa Allah ya ki gafarta maka in ka ce Allah ya fi mu. Babu wannan. Babu wani zunubi wanda yake da girma wanda har Allah saboda muni da girman da yake da shi Allah ya ji ba zai iya yafe maka shi ba, babu. Matukar ka koma zuwa gare shi. Wal ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah ce musu ya ku bayina wanda kuka aikata barna akan kawunan, kuka aikata zunubi, kuka yi zalunci kawunan ku ta hanyar saba ma Allah, me yasa barnan ya zama da in kai kanka kai ma saboda ukubar kanka zai dawo? Ai kamar yadda Bahaushe ke cewa mugunta fitsarin kwakwo ne, idan ka je kana yi kanka zai tarzatsi zai dawo. Saboda haka dukkan wani barbaɗiya da dukkan wani sabo da bawa ya aikata a duniya, kar ya taɓa tunanin cewa wannan yana cutar da Allah da komai. A'a, kansa yake rusawa. Me yasa? Saboda idan Allah ya tashi hukunci akan wannan abin da bawa ya aikata na sabo, to shine zai ɗanɗana kuɗansa. Shi yasa ya ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke tsammani daga rahman Allah madaukakin sarki. Duk iya zunubin da kuka aikata, kar wannan ya sa ku rinka tunanin ku kun halaka, Allah ba zai yafe muku ba. A'a, ku zo ku komo zuwa ga Allah madaukakin sarki, ko nema tubansa, Allah zai karɓi tuban ku. Shi yasa ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafara zunubai gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ubangiji ta ce wa ma'awahun nar, to aljanna kenan, wa ma'awahun nar makomansa wuta. Kamar yadda muka koma, mu koma baya kaɗan. To du lahira gida biyu ne. To aljanna ita ce wacce wanda Allah ya sanya ni'ima a cike ta talama bayan sa wanda suka bi shi da takawa, kamar yadda yake cewa ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, kamar yadda muka faɗa. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin su. Sannan kuma sai ɗaya gidan wuta, ita kuma gida ne wanda Allah madaukakin sarki ya zuba tsagwaron azaba da fitina da masifa a ciki, wanda kuma Allah ya tattale ta dan waɗanda suka kangare masa, Allah ya sa su a ciki. Shi yasa idan aka waiwaya aka shafa aka gaba mutum aljanna, to yana wuta. Haka nan duk wanda aka laluba wuta aka gaba shi, to tabbas yana aljanna. Allah ya sanya mu cikin wanda za a laluba a ji su aljanna, ya sa mu cikin wanda za a shafa wuta a ji ba su. Allah ya tsare mu. Allah ya ce wa malil zalimin min ansar. Shi kuma azzalimi ko azzalimai, azzalimai a nan almushrikina kenan. Wa malil zalimina ay wa malil mushrikina min ansar. Su mushrikai waɗanda suka zo suka bauta ma wani Allah a duniya, kai tsaye ba su bauta ma Allah ba a sahun farko, ko kuma suka koma suna bara suna karuwa suna bautan Allah, Kuma suna bautan wani Allah, suka haɗa Allah da allaro, suka samu ruwa gare-gare, suka ɗibo ruwan kwata suka watsa a ciki. To yanzu nan wannan ruwan da yake gare-gare ne da wannan ruwan kwatan da ya shigo ciki, ba ya ɓata shi ba? Rusa shi yake yi. Saboda haka matuƙar bawa zai shirka a doron ƙasa, shikenan ya ɓata ayyukansa gaba ɗaya. Saboda haka shi yasa babban abin da bawa zai tsayu a kai ya kiyaye, ba abin da ya kai tauhidi, ya kaɗaita Allah maɗaukacin sarki ta hanyar ibada, ya kaɗaita Allah maɗaukakin sarki, ya tsarkake Allah ta hanyar lafazi, haka nan kuma ya kaɗaita Allah maɗaukakin sarki ta hanyar aƙida, ƙuduri a zuci. Dukkan wani abin da ya shafi haƙƙi ne na Allah wanda za a ƙudurta a zuci, ka ƙudurta ka kaɗaita Allah maɗaukakin sarki da shi. Haka nan kuma dukkan wani aiki da za a aikata a matsayin bauta ga Allah, ka keɓanta Allah shi kaɗai da shi. Haka kuma dukkan abin da za a furta baki, a furci da shi a matsayin bauta, to ka keɓanta Allah maɗaukakin sarki da shi. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ba mu umurce su da komai ba face sai su bauta ma Allah, sai ce mukhlisina. Kaga akwai bukatun ikhlasi kenan, kadaita Allah da tsarkake shi da bauta din, hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata, har zuwa ƙarshen aya. Haka yake cewa ala lillahi dinul khalis. Haka yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Allah ce duk wanda ke ƙauna, ke kwaɗayin saduwa da ubangijinsa salin alin ranar gobe kiyama, ya zama cikin mutanen da za a yi musu rahama da jin kai, Allah ya kai su aljanna, to falyamal amalan salihan, ya aikata aiki na ƙwarai. Malamai suka ce amalan salih shine wanda ya cika sharadi guda biyu. Na farko suka ce ma kana khalisan, wanda kai dan Allah kaɗai, ka nufaci Allah madaukakin sarki da shi, sawaban, kuma ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma kana khalisan wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina, ala lillahi dinul khalis, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Duka wayannan ayoyi ne suke dalala akan kadaita Allah madaukakin sarki da bauta. Shi yasa in ka koma hadisin niyya can yake cewa ma kana khalisan, abin da ya kasance kayi shi dan Allah shi kadai, baka sa wani a ciki ba. Ai ga yace hijira yayi wancan mutumin da a faɗi ma ba faɗi sunansa ba, saboda abin da ake magana akan shi ba abu ne wanda yake na nagarta ba, sai aka sake sunan shi. Ana ce ma hadisin hadisin niyya ko hadisin muhajiru Ummu Qais. Hadisi ne wanda yake shahararre na malama bin ya ce wa inna ma likulli imrin ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lid-dunya. Sai manzo Allah ce duk wanda ya kasance ya hijira saboda Allah da manzo, to hijiransa yana nan zuwa, yana nan, sakamakon hijiransa yana ga Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Hijiransa yana nan karɓaɓɓe, Allah madaukakin sarki zai cika masa ladansa, dan kayi ne dan Allah, dan taimakon addinin Allah. Faman kanat hijratuhu lid-dunya, wanda ya zama hijiransa yayi saboda duniya ne, yusibuha, da yake so ya same ta, ya taka ya tafi dan ya samu duniyan a can, aw imra'atin ya tazawwajaha, wata ruwa ya yankiha, to sai ce fa hijratu ila ma hajar ilayhi. Allah ba ruwan shi da hijiranka, hijiranka yana ga abin da kai hijira dan sa. Idan ka samu duniyar shikenan, idan baka samu duniyar ba shikenan, mutum ya batan bakatanta. Shi yasa wancan mutumin wata mata ya ga ni yana so zai aure ta, sai ta ce to in har kana so ka aure ni mu haɗu a Madina. Ya bi ayarin hijira, duk faɗi tashin da aka yi da shi aka yi, amma shi bai da ladan hijira ko na kwandala ko ƙwayan zarra. Me yasa? Saboda asali niyyarsa ba ya hijira ba ne, niyyarsa ya bi ta ne don ya aure ta. To kaga shi yasa wajibi ne ka tsarkake zuciyarka a lokacin da zaka bauta ma Allah. Bal maganan shirkan ma a'a, a lokacin da Allah kaɗai zaka bauta ma akwai buƙatar ikhlasi, kai dan shi. Shi yasa ya ce faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan, sai ka ce ma kana khalisan, wanda aka yi dan Allah kuma sawaban, ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan in ka nufaci Allah da aikin, ka bauta ma Allah shi kadai, kuma ka tsarkake Allah wurin bautan, to kuma da ka tashi bautan sai baka karɓo tsarin bautan daga ofishin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to ka baras, ka me ka baras. Saboda me? Saboda ka saba ma koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khudhu anni manasikakum ne, ko ku karɓi ibadunku daga gare ni. Kai baka karɓa tsarin daga gurin shi ba, sai zam kai bid'a, sai ka shiga wancan hadisi, man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun.
Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Saboda haka kenan a ka'ida ta bauta, idan aka samu tauhidi, ikhlasi, kadaita Allah da bauta a ƙarƙashin la ilaha illallah, to akwai tauhidul ittiba, Muhammadin Rasulullah kuma yana tare suke tafiya. Idan ka kadaita Allah, to sai ka kadaita manzon Allah da risala. Idan suka rabu, to ba za su yi aiki ba, dan a tare suke. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa ma lil zalimin min ansar. Su azzalimai mushrikai ba su da me, ba su da mataimaki. Kenan babu su da wani wanda zai zo ranar gobe kiyama ya taimake su a sahun farko, ya hana su, ya kare su, ya kange su daga fadawa cikin azaba da kushin Allah a ranar gobe kiyama. Ba su da shi, babu su da wani maga'isa wanda zai zo ya ce banda wa'innan. Babu, babu wani mai motsi wanda zai ce zai yi wani abu ranar gobe kiyama ba tare da abin da Allah ya kaddara ba. Babu, kowaye shi, babu, babu. Manzon Allah ne kadai zai motsa ya je ya nemi izinin Allah madaukakin sarki, Allah ya bashi ceto, sai ya ceto. To banda shi ba wani wanda zai motsawa. Shi yasa lokacin da aka je gurin Annabi Adam aka ce je ka roki Allah ya mana hisabi, kowa ya san matsayin shi, zai ce ina, zai noke ya faɗi dalilan shi, ya ce ba ku sani ba, yau Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa yin irinsa ba kuma ba zai taɓa yin irinsa ba har abada. Yadda sama ta tsage, duwatsu suna tafiya suna karo juna suna ballewa, mala'iku ga sun sauko, ai akwai matsala a ranar. A jegon Annabi Nuhu, a jegon Annabi Ibrahim, a jegon Annabi Musa, a jegon Annabi Isa. Ana zuwa gun Annabi Isa sai ce ku je zuwa ga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi wanda Allah ya gafarta mishi gaba da bayansa. Ana zuwa gun Annabi zai ce ana laha, ana laha. Shi ma ba gaban kansa zai yi ba sallallahu alaihi wasallam, ya ce zai je durkusa gaban al'arshin Ubangiji, a ƙarƙashin al'arshin Ubangiji ke, ya ce zan ma Allah kirari. A lokacin da yake hadisin bai san lafuzzan da zai, bai ambaci lafuzzan, ya ce bai san lafuzzan da zai ma Allah kirarin da shi ba. A lokacin da ya je ya sa goshin shi a ƙasa, Allah zai kimsa masa lafuzzan da zai kirari da shi, yi ma Allah kirari. Sai can Ubangiji ta Allah ya ce daga daga kanka ya Rasulullah, irfa ra'asaka wa qul yusma wa sal tu'da washfa tushaffa. Shikenan. To daga nan kaga sai da ya je neman izini. Yana ashe babu wani mai gaban kanshi ranar gobe kiyama. To shi ne nan ya ce wa malil zalimina min ansar. Su mushrikan nan Allah ya gaya mana ceton masu ceto ba za ta amfane su ba. Kaga kenan duk wanda ya mutu na shirka ba shi ba rahaman Allah har abada. Kaga ko ba abin da ya kai wannan hadari ashe a rayuwar bawa. Shi yasa duk wanda ke kan shirka aka ce ga abin da kake kai, ya kamata sai ka tsaya ka kalla. Ka tsaya a timing bomb. Mun san timing bomb ai. Bomb da aka sa mashi lokaci, aka ce zai tashi lokaci kaza, sai ka je ka zauna a kan shi. Sai wani ya zo ce kai, kai ka ga wurin abu dandamali wurin zama. Ya ce kai, kai ko ka san me wannan, me kake kai? Ya ce ai bomb ne. Za ka ce kai da Allah, bayan kai kana jin taushi taushi, kai da Allah gafara nan ba bomb ne, kujera ne tumtum ne. Kawai haka za ka tafi, ba za ka yi aure ba, sai ka ji me, sai ka ji ka tarwatse. Ai in akwai hankali, ya ce ka san abin da kenan, duk da yake a lulluɓe an waye, an waye, an waye, sai ka ce bari ka bincika ka gani. Ka tashi ka daga, ka daga, ka daga, ka bincika ka gane bom ɗin ne ko ba bom ɗin ba. Saboda kan aka ce kazan da kake kaza ne shirka ne, sai ka ko kai nazari, kai ka nasu, sai ka kalli saboda me, ka kalli dalilai na shari'a da matsayin da shari'a ta bashi. A ashe ko ban gane ba, ashe ko shirkan ne, sai kai maza ka tashi. Kamar yadda in ka ga bom ne kake kai, sai kai maza ka tashi a wurin. Saboda me? In ka zauna lokaci na zai tada kai, in ya tada kai kuma ka tarwatse kenan, wallahi ba ka dawo bai. Ka taba ganin wanda bom ya tada ya dawo? To duk wanda ya mutu yana shirka ba shi ba rahama kenan. Shiga aljanna wallahi ya mishi nisa har abada. Allah ya tsare mu, Ubangiji ta Allah ya kare mu. Karken ayat ta Allah ya ce wa man yushrik billah, duk wanda ya ma Allah shirka, faqad iftara ithman aziman, hakika ya kirkiri wani zabo, jurman kabiran, sabo wanda yake mai girma, ya aikata wata jarima wadda take mai girman gaske. Dan me? Dan ya kamanta Allah da abin da ya halitta, ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba wani. Yanzu ko matanka ne, matarka da ka auro ta, mu ɗauka amininka wanda shi ya raka ka ɗaki a lokacin 1999 da ake raka mutum ɗaki ko a yanzu kowa ya san hanya. To shi ɗin nan Ka je kai cefa ne, ka siyo kaji da sauransu, kulle shayin ƙarshen wata. Ka fito daga wurin aiki ka dawo, ka aiko da shi, ka dawo za ka sha daula. Shikenan, kana zuwa gidan sai ka tarar ga kwanan naka an yi buji-buji da shi, alaman mai an ci, an tsotsa kashi, an fasa kashi, an tsotsa, an zuba a wurin. Kuma ka kalla ka ga wurin zamanka, sai ka tsaya, sai ka ji motsi. Shikenan, sai ka ga abokinka ne ya fito daga ɗakinka kuma ya ɗaura tawul yana goge ruwa, yana goge ruwa, ya ji ya ɗan watsa ruwa. Na Allah ya za ka yi? Abokinka ne na kudda kud, amininka, ki za ka kifa da shi? Eh, wuyan shi za ka riƙe. Me yasa? Ba abokinka ba ne? Abokinka ne, ya kamata a ce ka ƙyale shi ne a yi. Na ya wuce iyaka. Me yasa? Ya shiga maka haƙƙi. Ita kuma ba za ka bata, ai za ka ɗauki mataki. To in har kai a matsayinka na bawa wani zai ɗauki haƙƙinka ya ba wani, ka ji baka ji daɗi ba har ka ɗauki mataki, to ta ya za ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani kuma wanda yake ƙasashe da ƙasashe? To nan ma na kamanta maka da abokinka ne, a ce direbanka ne ko mai ba fulawa ko mai so maka cefa ne a kasuwa, ta yi abinci ta zuba a kwanan ka, ta ɗauka ta kai mishi. Kiki kiki tana zaune ta wuce ka, ta ce wane? Ya ce na ajiya, sai ce zo, sai ce gashi, sai ka yada ita, shi kuma ka yada shi. Zai zauna a gidan? Zai ƙara kwana a gidan a matsayin ɗan aikinka? Da wahala. To haƙƙin Allah ba no go area ne, babu wanda ya ka za ka ɗauka ka tusa shi a wurin. Allah ya sa mu dace. Shi yasa ya ce wa man yushrik billah, duk wanda ya ma Allah shirka, faqad iftara ithman azima, hakika ya kirkiri wani sako, wani zunubi wanda yake mai girma, saboda babu wani laifin da ta kai shirka girma. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Wannan shine dalili na uku da malam ya kawo cewa shirka babu Allah madaukakin a zunubi ne wanda yake mai mummuna. Dalili na huɗu ya ce annan shirk, lalle shirka yakhbatu jami'al amal a'malika, yana bata ayyuka gaba ɗaya, yana rusa su. Wannan shine dalilin da yasa shirka kuma yana daga cikin abin da yake zunubi mai girma. Na huɗu shine cewa shirka, yanzu malam yana so ya kamanta mana shirka da abu ne guda biyu. In za mu buga misali kamar bom, mun san bom, mun san irin ta'adin da bom yake ma abu. Yanzu a matsayinka na mukallafi, lokacin da ka furta la ilaha illallah ko lokacin da ka balaga aka fara rubuta maka kyawawan ayyukanka da munana, ka shekara 50 a yau. Shekarunka na ibada shekara 30, mu ɗauka da uku, mu ɗauka da uku ko 32. Kila ka balaga a shekara 18, mu ɗauka haka. Kaga kana da shekaranka na ibada 30 da nawa? 32. To wannan ka kutso shekarar nan 32, ai ibadanka yau da gobe kake yi suna ƙaruwa. Ka fara sallan asuba, azhur, la'asar, magriba, isha, yau gobe, sati ɗaya, sati biyu, sada zumunci, haka kake tattara su. To ka ɗauki ibadanka, rayuwanka na ibada kamar gini. Ka zo ka yi layin foundation, an zo an zuba kankare, an sa waye waye, an zo an sa fila, an ɗaɗɗaura, an fara. Yau da gobe ana ƙarawa, in ka roro ka zuba, in ka roro ka zuba, har ka kai linta. Ka kai shekara 40, ai ka kai linta ko? To daga nan sai ka ƙara aka fara rufi, ka shiga shekara na 50. Kana nan, kana nan, kana nan, an rufe, an zo an yi fenti, an yi sa kaza, an sa fitilu da sauransu. Kila bene ma aka yi ko? Kila bene ma aka yi. To duk an gama, ana tunanin a fara sa furnitures ne. Shikenan sai a zo sai a sa bom a gidan, sai a tada shi. Yanzu me zai faru? Zai rusa shi gaba ɗaya. Yanzu yau in aka yi ginin, yau in aka zo aka sami shi bom da yamma ƙarfe 7 na dare, Aka sabon aka tada shi, gobe ƙarfe 7 ka zo da safe, za ka ga ginin a tsaye? Ya rushe. Yanzu me zai faru? Yanzu duk abin da aka yi tun daga farkon foundation har zuwa sama inda aka tsaya, an yi me? An yi asarar shi. Akwai abin da za ka mora a ciki a matsayin gini? Ka shiga ka fake ruwa? Babu. Ka shiga kwana? Babu. Ka shiga zauna? Babu. Babu wani abin da zai amfane ka. Yanzu abin da za a yi shine dole ka sake cire kuɗi, ka nemo mutane za su tattara wannan ɓangoren su kawar da shi, sannan a fara sabon mai, a sake sabon foundation. To yadda bom ke ma gini, haka shirka ke ma ayyukan, haka yake rusa shi ke gaba ɗaya. Idan za mu ƙara misali guda, kai ne ka siyo motsin gemu gyaɗa mai gishiri mudu guda, ka zo ka cika tafi, kuma irin ka samu gyaɗan wadda ta iya suya, ya soyu kuma ya ji gishiri Alaramma, ka zo ka murje tafi ɗaya ka watsa a baki, kuma ga shi gyaɗan irin mai kyau ɗin nan mai garɗi, ka tauna, kana yi kana auna koko. Tafi ɗaya, tafi biyu, tafi uku. Yanzu in ka sa gyaɗan kana ce, me a bakinka? Wani labari ne bakinka zai baka labari? Garɗi da zaƙi ko ila hakunninka ya rinka haka. To kana nan, kana nan, tafi ɗaya, tafi biyu, tafi uku, a ce za ka cinye mudun nan, kana nan, kana nan, kana nan, wannan garɗin na bakinka yana nan, daɗin na bakinka yana nan, kuma jin daɗin nan da nishaɗin yana nan tare da kai. Ka ci rabin mudu, ka ci rabi kwata, rabi da kwata, sai ka dumbuzo wani dumbuje, sai ka murmushe shi, sai ka watsa a baki, sai aka yi rashin sa'a duk bori ne, duka bori duka kawai, kuma ka saki baki saboda ka saba cin mai daɗi. Yanzu kawai ka saki jiki tsumma a randa, ka haɗa leɓen ka na sama da ƙasa, ka matse, ka tauna su garararam. Da Allah, me zai faru da bakinka? Wani labari bakinka zai kasance a yanzu? Ka tauna bori duka a bakinka. Yanzu wannan taunan ma za ka ci gaba da yi ko za ka furzar? Za ka furzar. Yanzu a lokacin da ka furzar, ba ni labarin bakinka ya ɓata maka, ya dagula maka dukkan wani daɗi na bakinka. Ai yanzu wannan garɗin tana nan, wannan zaƙin gishirin yana nan, wannan daɗin na gidan duk ba shi. Yanzu me a bakinka? Mene? Bauri da duk abin da za ka iya kawowa. Yanzu in kana so ka zauna lafiya, me za ka yi? Za ka burzar, ka samu ruwa ka kuskura bakin ka zubar, ka kuskure ka zubar. Kila wani har sai ya sa burush ko. Sannan in kana so wancan gardin ya dawo, sai ka sake murmushe wani gyaɗan wanda ba borin ba, ka watsa baki, sannan ka ci gaba da jin inda ka. To ai kaga yanda bori ya bata maka bakin nan naka, ya rusa, ya kora dukkan wannan gardin da ka tauna wa'incan gyaɗan na ɗazu. To haka shirka ke ma'ayyukan. Yanzu in har kana so ka ji abin da ka ji ɗazu, to sai ka sake yin wani aiki. Yanzu sai ka sako farko. Illan shirka kenan, sai ka sako farko. Wannan su rushe, tare cewa wasu malamai suna da fahimtar cewa idan kai shirkan ka zo ka tuba, to akan sake dawo maka da ayyukanka. To amma kaga wanda ya tuba kenan. Amma shi matsalar da in ka yi shirkan, to ayyukan su rushe. Kuma babban haɗarin ayyukan mutum kala biyu ne: akwai kyawawa, akwai munana. Wallahi kyawawan suke rushewa, munanan suna nan. Kuma wani mummuna ne baki kiran ya haɗa akan baƙaƙi. To kaga kenan ashe ne a shekarunka 40 na ibada a rayuwarka ka zo kai shirka, ayyukanka sun rushe kuma zunubin na nan. Yanzu idan za ka sake sabon lale, za ka ci gaba ne a lokacin zunubinka sun yi haka, aikinka na alheri na nan, kuma kana kwana ne kana zunubi, aikin alherin kuma yana karanci. Saboda haka sai ya zamto yaushe kake da shi ka sake rama wa'incan ayyukan su wuce su kamo wa'incan zunuban? Kaga akwai aiki. Saboda haka shirka ba ƙaramin mummunan aiki ba ne, mummunan zunubi, mummunan laifi a wurin Allah madaukakin sarki. Shi ke da irin wannan tasirin cewa yana bata ayyuka gaba ɗaya. Yace qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah madaukakin sarki yana faɗe ne, wannan ita ce aya ta 88 a cikin suratul An'am. In ka koma wa tilka hujjatuna, Allah madaukakin sarki a cikin suratul An'am ya koro kissan abin da ya faru da annabi Nuha, Annabi Ibrahim alaihi salam da mutanansa. Wa kadhalika nuri Ibrahim malakutu samawati wal ardi yakuna minal muqinin falamma janna alaihi ra'aw kawkaban qala hadha rabbi, har zuwa karke, har zuwa inda ya ce alladina amanu wa lam yulfa wa ayyul fariqaini ahqqu bil amni in kuntum sadiqina, in kuntum ta'lamun, alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahum al-amnu wa hum muhtadun. Sai ya ce wa tilka hujjatuna, da Allah ce waɗancan su ne hujjojinmu, ataina ha Ibrahim ala qaumihi, wanda muka ba Annabi Ibrahim ga mutanansa. Yace narfa'u darajatun man nasha, da Allah ce muna daga darajojin wanda muka so. Allah ya zaɓe ka, ya daga darajarka, ya baka matsayin manzanci ko annabtaka. To wannan na Allah ne, zaɓi ne na Allah madaukakin sarki. Ba wanda yake zaɓa ma kansa, Allah yake zaɓa ya ba wanda yake so. Hatta ma a rayuwar duniya ita ma duk inda ka ga ka kai, wannan zaɓi ne na Allah. Allah in ya zaɓe ka sai ya baka, in ya baka shikenan, sai ka san Allah ne baka wannan ni'ima ne, sai ka juyar da ita kai ma Allah madaukakin sarki da ta'ala ce narfa'u darajatun man nasha, muna daga darajar da matsayin wanda muke so. Inna rabbaka hakimun alim, lalle Ubangijinka mai hikima ne. Hikimar Allah madaukakin sarki yake hukunta Allah ya aje dukkan wani abun da ya aje a mahallinsa a bisa wata hikima wadda Ubangiji ta'ala yake nufi. Alimun kuma masani ne. Allah shi ya san wanda ya fi dacewa da dukkan wata ni'ima da Allah madaukakin sarki zai bashi. Ta yiwu idan kai yanzu mu ɗauka ni'ima na arziki, idan Allah madaukakin sarki ya san in ya baka wannan arzikin zaka lalace, sai Allah ya hana ka. Shi yasa in ka ganka a matsayin talaka, to wannan shi Allah ya san abin da ya dace da kai kenan. Wani wallahi yana samun arziki zai lalace, kuma kai Allah na son ka da rahama, sai ya baka kuta yau ne. Dan da yawa wadata na sa mutum ya saba ma Allah madaukakin sarki, ko haka Ubangiji ta ya faɗa, wa idza aradna an nuhlikal qaryata, sai ce amarna mutrafiha. Ta'ala ce idan muka yi nufin halaka alƙarya, amarna mutrafiha. Malamai sun masu tafsiri guda biyu. Amarna hum bi da'a, sai mu umarci mani'imta cikin su, mu umarce su su yi ma Allah da'a, amma saboda wadata lakin fasaku, sai su yi fasikanci. Me faru? Fa haka alai alqaul, sai zancen da Allah madaukakin sarki ya ambata a kansu na halaka sai ya tabbata a kansu, fatan marna hata da mira. Wasu ka ce amarna mutarfiya aktharna, muna yawaita mani'imta cikinsa, sai mu yawaita masu ni'ima, masu wadata. To wannan wadata da dukiyar sai sa su dinga holewa, su dinga saba ma Allah madaukakin sarki. Haka alaihi alqawlu fadan marna hata da mira. Allah madaukakin sarki shi ya san abin da ya dace da kai. Shi yasa duk yadda ka samu kanka, ka gode ma Allah madaukakin sarki. Inna rabbaka hakimun alim. Sai ce wa wahabna lahu Ishaqa, sai muka bashi shiwa Annabi Ibrahim, muka yi mishi baiwa nawa? Annabi Ishaqa alaihi salam. Wa Yaquba, Ubangiji ta ce da Annabi Yaqub, kullan hadaina, ya ce dukkan su mun shiryar da su. Yace wa Nuhan, haka nan Annabi Nuhu alaihi salam shi ma hadaina min qabl, mun shiryatar da shi gabanin su waɗannan, gabanin Annabi Ibrahim da Annabi Isaac da Annabi Yaqub. Ta'ala madaukakin sarki yake cewa min zuriyatihi, ya ce daga zuriyansa. Malamai suka ce zuriyan Annabi Ibrahim ko zuriyan Annabi Nuhu, suka yi maganganu guda biyu. Suka ce wa min zuriyati, aka bi wancan ka'ida ta nahwu al-damir yaqulu ila aqrab adh-dhikr, wa min zuriyatihi suka ce Nuhu kenan alaihi salam. Amma in ka ɗauko siyakin zancen tun daga farko, min zuriyatihi kenan Ibrahim kenan. Amma suke cewa in aka bi wancan ka'idan yana ɗaukar ma'anan zuriyar Nuhu ake alaihi salam kenan. Sai ce wa min zuriyatihi, daga cikin zuriyarsa Dawuda wa Suleiman, akwai Annabi Dawuda da Annabi Suleiman, wa Ayub da Annabi Ayub, wa Yunus da Yunus, wa Musa da Musa, wa Harun da Annabi Harun. Ubangiji ta'ala ya ce wa kadhalika najzil muhsinin, kama haka muke saka ma waɗanda suke masu kyautatawa. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa, ya ce da Annabi Zakariya da Annabi Yahya da Isa, wa Ilyas da Ilyas, ya ce kullum mina salihin, dukkan su suna daga cikin bayan mu na gargaru. Yace wa Isma'il, Ubangiji ta'ala ya ce da Annabi Isma'il, wal Yasa da Alyasa, wa Yunus da Yunus, wa Lut da Lut, ya ce wa kadhalika faddalna alal alamin.
Ubangiji ta ya ce wa min abaihim wa dhurriyyatihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Sai ta'ala ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha min ibadihi. Sai ce wannan shine shiriyar Allah madaukakin sarki. Saboda haka shiriya na hannun Allah ne. Duk in kaga ka shiri to ka gode ma Allah madaukakin sarki. Ya hadi. Saboda haka sai malamai suke cewa sai a nemi shiriya a gurin Allah. Allahumma hadina fi man hadayt. Ta'ala yake cewa ya hadi bihi man yasha, zalika hudallah. Ko wannan shiriyan Allah ne. Allah madaukakin sarki ya ce ya hadi bihi man yasha min ibadihi. Sai ta'ala ya ce walau ashraku. Annaba ne guda nawa? Goma sha nawa? 18 ko? Allah guda nawa ne? 18. Haka Allah ya jero su. Wa'innan annabawan tun daga kan Annabi Ibrahim aka koma aka ɗauko sauro daga Adam na biyu, Annabi Nuhu kenan alaihi salam, da duk annabawan da suka zo a tsakaninsu zuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake cewa shi ba ambace shi ba tsakanin Annabi Nuhu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabawan da suka zo an ambato guda 18 a cikin 25. Sai ta'ala ce walau ashraku. Kaga waɗannan walau ashraku, da za su yi shirka, sai ta'ala ce la habita anhum ma kanu ya'malu, da duk abin da suka kasance sun aikata ya rushe, ya lalace. Da duk abin da suka kasance sun aikata da ya lalace. To in har Allah a cikin ilimin gaibinsa ya san cewa annabawan nan ba za su shirka ba, amma yi wannan kashedin, to me yayi zaton ka ga shirka kenan? Kai ka san ba ƙaramin tasgaro ba ne, Allah ya tsare mu. To in har Allah zai ambaci wa'annan nagartattun bayan guda 18 ya wannan kashedin da wannan kalubalen, to ni da kai a bakin me muke? Ni da kai a bakin me muke? Wajibi mu taka tsantsan. Wannan kenan. Sai Allah madaukakin sarki sai ya koma kamar yadda malam ya kawo mana, ya ce wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin suratul Zumar, jerin gwana aya na 65, ta'ala ce wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Ta'ala yana ce mishi ya Rasulullah a cikin aya ta 64, kulce da su, ya gaya masu wa mushrikan Makka, afa ghayra allahi ta'muruni a'bud, shin wani Allah kuke umurta na in bauta mishi, Lata, Uzza, Manata, in bar bautan Allah shi kaɗai wanda shi ne cancanta a bauta masa? Yanzu kuna son zo bauta ma Lata ne da Uzza da Manata? Ayyuhal jahiluna, ya ku jahilai. Kaga ashe duk wanda yake bautan wani Allah ne su ne jahili. Haka Annabi ya ce musu, haka Qur'ani ya kira ayyuhal jahiluna. Dan menene ilimi? Shine abin da aka yi ala basiratin, akan hujja, akan tabbas. Shi ko bautan wani Allah ana yin shi akan hujja ne, akan tabbas? Ba ana yin shi akan molanka ne da naga ya kamata. Allah ya tsare mu. Sai ta'ala ce wala qad uhiya ilayka, hakika mun yi wahayi zuwa gare ka. Nan da wa ake magana? Farin jakada sallallahu alaihi wasallam, annabi rahama Allah yake da shi. Wa ila alladhina min qablika, kamar yadda wancan ayatul suratul An'am ta faɗa, sai ce haka nan mun yi wahayi zuwa ga annabawan da suka zo gabaninka, wanda suka riga zuwa kafin kai, tun daga kan Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam. Ta'ala ce la'in ashrakta, da za wallahi da za ka yi shirka, la'in ashrakta, lallai wallahi da za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, yace wallahi da lallai da aikinka sun lalace, wala takunanna min al-khasirin, kuma wallahi lallai da ka zama cikin masu asara. Ka ji yadda siyakin zancen yake, yadda Allah ya tare da tsauri, tare da cewa Ubangiji a ilimin gaibansa ko kusa ya san manzon Allah ba zai shirka ba fa. Na dan mu ake yi? A ilimin gaibin Allah ya san Annabi ba zai shirka ba, amma yake faɗin wannan zancen. Ai abin da Bahaushe ke cewa kenan, yankan uwa ya shi ɗan tayi. Saboda ka ji da kai, in har shi za a gaya mashi haka ta cewa ba zai shirkan ba, to ni da kai a bakin me muke? Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Ta'ala ce, malam ya ce wannan su ne dalili na huɗu wanda ke nuni akan cewa shirka zubi ne wanda yake mai girma. Yake cewa na biyar, annal mushrik halal dam wal mal, yace shi mushriki jininsa da dukiyarsa ya halasta ga musulmai su Ci su zubar, su ci a matsayin ganima. Saboda haka za a yaƙe su kamar yadda manzon Allah da sahabbai suka yaƙi mushrikai, kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa faqtulul mushrikeena. Sai ka mana aya ta cikin suratul Tauba, aya ta 5. An gane, Allah madaukakin sarki a farkon aya yake cewa fa idan salahal ashhurul hurum, idan wa'annan watanni masu alfarma suka shuɗe, watannin da Ubangiji Allah ya hana zubar da jini a ciki. Malamai suka ce watanni ne wanda suke ma'arufai a gurin mutane, su ne waɗanda uku suke bin juna, ɗaya kuma daban. Waɗanda suke bin juna su ne watan mai Shawwal, Zulkada da Zulhijja, da kuma mai Rajab. To idan suka shuɗe, Allah maɗaukakin sarki sai ke cewa faqtulul mushrikina, to ku yaƙi mushrikai. Daga lokacin babu al'an dukkan wani dalilai ko alkawari da dukkan wani tsagaita wuta da aka yi tsakaninku da su, to an rushe, an warware. Kawai yanzu a fafata kawai. Saboda me? Saboda takadarancinsu. Ta'ala ya ce haisu wajadtumuhum. Ubangiji ta'ala ya ce duk inda kuka gansu, ai kenan haisu wajadtumuhum, ayi makan, a kowane wuri, wa zaman, da kuma kowane lokaci, kawai ku bi su da ku murkushe su. Tare cewa shi Abi Hanifa, Imamu Abu Hanifa, ya keɓance masallacin Allah, masallacin harami, shi ya yi keɓance wannan, ya ce amma banda masallacin harami. Shi yana da wannan fitawa din. Faqtulul mushrikeena haythu wajadtumuhum. Ta'ala ya ce wa khuduhum. Ta'ala ya ce ku kama su a matsayin fursunonin yaki, ku kama su, ku mai da su fursunonin yaki. Allah madaukakin sarki yake cewa wahsuruhum, haka nan ku takura musu, ku sanya musu takunkumin kare tattalin arziki, ku matsanta musu, kar ku basu, ku sanya musu takunkumin walwala da shige da fice. Yace abinda malamtar suke cewa, kar ku basu su yawo su saki jiki a cikin ƙasan Allah, wanda ƙasan nan na Allah ya yi ta ne don a bauta masa, don a kiyaye dokokinsa da umarninsa. To su kuma kangararru ne, takadarai ne. To kar ku basu su yawata, su saki jiki, su kai komo yadda suke so. A ku matsa musu lamba, ku tsane su, ku kyare su, ku takura su, ku sanya musu takunkumin walwala da kare tattalin arziki, ku ana su sikit. Haka Ubangiji ta ya ce a mushrikai, ya ce waqudu lahum kullal marsad. Haka nan kuma ku bi su, ku zauna musu a dukkan wani mashiga, kenan ku yi dakon su a dukkan wani hanya da gwadabe da kwararo da suke bi. To ku je ku tsaya ku tattoshe wannan hanyar, ku hana su gudu, ku hana su bi. In kun ci karo da su, ku yi musu hawan kawara, ku murkushe su. Wannan shine irin matsin lamba da Ubangiji ta'ala ya ce a yi mushrikai. To kaga duk wanda Allah ya ce a yi mishi haka, kai ka san ko abin da ya yi ma Allah ai ba ƙaramin abu bane. Saboda haka shirka dai a taƙaice bala'i ce, shirka fitina ce wanda yake ba ɗan kaɗan ba. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya hana mu aikata shirka. An gane da kyau. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Lokaci ya yi, insha Allah za mu tsaya akan wannan aya, za mu tashi. Akwai ƙarin bayani da malami ko kuma ƙarin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu cika na biyar din gaba ɗaya. Yace wa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce umirtu an uqatila nas. Manzo Allah ya ce an umarce ni da in yaki mutane. Waye umarce shi? Allah kenan. Hatta yaqulu la ilaha illallah. Zan daina yakar su ne ko zan dinga yakar su har sai in sun ce la ilaha illallah. Kenan suna furta kalmar shahada, shikenan za a mai da takobi a cikin kube, ba maganan yaƙi. Saboda me? Musulmi ba yaƙin musulmi. Hatta ya kulu la ilaha illallah, har sai in sun ce la ilaha illallah. Fa idza qaluha, idan suka faɗe ta, la ma'budu bi haqqi illallah, to asumu minni dima'akum. Manzo Allah yake cewa jinin su ya haramta gare ni. Kenan ba maganan ka zara takobi ka yaƙe shi. Jinin mutum musulmi haramun ne. Manzo Allah a cikin hadisi yake cewa al-muslimu al-muslim haramun, sai ce malu ko damu, jinin sa da dukiyarsa haramun. Saboda ka shi yasa haramun ne ka zubar da jinin dan uwanka musulmi. Irin wannan ta'addancin da ake yau, to dina daga cikin ababen da Allah madaukakin sarki ya haramta, suna daga cikin abin da ake ce mishi fasadin fil ard.
Barna a cikin ƙasa, Allah ya tsare mu. A za a tare ka a ƙwace wayan ka, ce kawo, in ba kawo ba a yi a keta ka da wuka, misali irin wannan. Ko kawai a ce za a zo a yi shara, duk wanda aka ci karo da shi a yanke shi, a sare shi, irin wannan. Duk wayannan ta'addanci duk ababuwa ne wanda Allah madaukakin sarki ya hana. Shi yasa an ka ɗauki wancan ma'aunin da manzo Allah ya ce al muslimu man salima al muslimina min lisanihi wa yadihi, in dai har zaka auna mutane sai ka gama ashe da yawa ba su hau ba. Ko musulmi na hakika, manzo Allah ce shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshen shi da hannuwansa. To in ka ɗauki wannan shine a matsayin ma'auni zaka auna musulmi ka gane shi, mutane suka hau. Allah ya tsare. Saboda haka yake cewa wa amwalahum, da kuma dukiyansu, illa bi haqqiha, sai inda haƙƙinta. Haƙƙin me? Haƙƙin Islam kenan, haƙƙin da musulunci ya ce a kiran dukiya, zakka kenan. Wannan shine hujja da Sayyidina Abubakar Siddiq ya dogara da ita ya yaƙi waɗanda suke kiba da zakka da waɗanda suka yi ridda, musamman wanda suka kiba da zakka. Wannan shine hujjan da ya ci kawai ya dogara da ita, kamar yadda lokacin Umar dan Khattab, Allah shi kara masa yadda, ya zo ya ce ya halifa, ya zaka yaki wanda ya ce la ilaha illallah? Ya ce zan yaƙe shi saboda wancan hadisin. Ya kawo wannan hadisin ya ce wa zakatu min haqqiha, zakka yana daga cikin haƙƙin musulunci. Ina fata an gane. Saboda haka duk wanda ya hana ba da zakka za a yaƙe shi a kwato, ko da ƙarfin tsiya, ko da ƙarfin tsiya za a yaƙe shi a kwato. Allah madaukakin sarki ya tsere mana imanin mu, ya ba mu kan tsayawa akan daidai. Abinda muka karanta daidai, ni da ku, Ubangiji Allah ya mana tarayya a cikin lada. Kuskuren da muka yi, Allah ya nuna mana kuskure ne, ba mu ikon gyarawa. In kuma abin ya zauna a zukatan mu, Ubangiji Allah ya goge mana shi. Wa ma zalika alayhi bi aziz. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.